Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanunsu. Shugaba Buhari ya sha yabo daga shugabannin Afirka a Nijar. EFCC ta ce ta yi nasara a shari'o'i fiye da 3,000 a shekarar 2022. Tinubu ya sha alwashin tattaunawa da IPOB idan ya hau mulkin Najeriya. A labarin ƙetare kuwa, an yi yunƙurin juyin mulki a Sao Tome da Principe. Sai kuma a fagen wasanni, inda Senegal ta ci wasan farko da ta kori Qatar daga gasar cin kofin duniya. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu. Sunana Suleiman Hassan. A ranar Juma'a ne aka buɗe taron shugabannin ƙasashen Afirka kan hanyar samar da masana'antu da faɗaɗa hanyoyin inganta tattalin arziki a jamhuriyar Nijar. Wata sanarwa da fadar shugaban ƙasa ta fitar ta hannun mai taimakawa shugaba Buhari kan yaɗa labaru, Garba Shehu, ta ce shugaba Buhari ya sha yabo a bakunan shugabannin ƙasashe da suka yi jawabai. Shugaban jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum ya bayyana Muhammadu Buhari a matsayin tsayayyen mutum mara tsoro, mai kankan da kai, wato rikakken ɗan siyasa mai kishin ƙasa, masoyin mulkin demokaradiyya. Shi kuwa shugaban Gini Bisau kuma shugaban ECOWAS Umaru Sissoco Embalo ya ce ya zama shugaban Gini ne tare da taimakon Allah da kuma gudunmawar shugaba Muhammadu Buhari. A nashi ɓangaren, shugaban Chadi Muhammad Idris Deby, kamar yadda sanarwar ta rawaito, cewa ya yi babu ko shakka shugaba Buhari jigo ne wadda ayyukansa da rawar da yake takawa suka sanya duniya take jin maganar nahiyar Afirka. A Najeriya, al'ummar ƙauyen Damari da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwari a jihar Kaduna na can suna ƙoƙarin tantance ɓarnar da 'yan bindiga suka tafka musu a wani hari da suka kai ranar Alhamis da daddare. Barnar ta yi sanadiyar kashe mutane 5 da kuma sace wasu waɗanda har yanzu ba a tantance yawansu ba. Shugaban ƙungiyar ci gaban masarautar Birnin Gwari Ishaq Usman Kasai ya tabbatar da cewa ɓarayin sun shiga ƙauyen ne a wani lamari mai kama da ramuwar gayya bayan artabin da suka yi a ranar Litinin da wasu waɗanda ake zargin mayaƙan ƙungiyar Ansari ne waɗanda ke gudanar da lamuransa a yankin. Hukumar EFCC mai yaƙi da rashawa a Najeriya ta ce ta yi nasara a shari'o'i 3,328 da ta gurfanar da mutane da take zargi da cin hanci cikin watanni 11 na shekarar nan ta 2022. Shugaban hukumar Abdulrashid Bawa ne ya bayyana haka inda ya ce ya zuwa ranar 18 ga watan Nuwamba shekarar nan ta 2022 sun yi nasarar ƙwace kuɗi kimanin naira miliyan 755 daga hannun tsohon babban akanta janar na ƙasa waɗanda suka mayar wa gwamnati. Kazalika EFCC ta ƙwace kadarorin alfarma guda uku daga hannun Kanar Bello Fadile mai ritaya, tsohon mataimaki na musamman ga tsohon mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Kanar Sambo Dasuki. Bawa ya ce haka nan sun yi nasarar ƙwace kadara guda 40 a Najeriya, Amurka, London da Dubai mallakar tsohon mataimakin shugaban majalisar dattawa Ike Ekweremadu. Mako biyu da suka wuce wata kotu ta bayar da umarnin kashe wato umarnin ƙarshe na ƙwace wasu kadarori biyu na tsohuwar ministar man fetur Diezani Alison Madueke. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya wato INEC a turanci a taƙaice ta amince da sakin dokokin da suka shafi yaƙin neman zaɓe da yawan kuɗaɗen da 'yan takara da jam'iyyu za su kashe a zaɓen ƙasar nan da ke tafe. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai da ilmantar da wato kan masu yaɗa ƙuri'a na INEC Festus Okoye ya fitar ranar Alhamis a birnin Abuja. Okoye ya ce hukumar ta yi taro a ranar Alhamis inda ta tattauna kan batutuwa da dama Da suka hada da wallafa dokokin da suka shafi gangamin yaƙin neman zaɓe da tarurruka na siyasa da kuma kuɗaɗen da jam'iyyu da kuma 'yan takara ke kashewa. Ya ce a yanzu an wallafa bayanan ƙunshi biyu a shafin intanet da suka wato shafukan sada zumunta na hukumar, sannan za a raba wa jam'iyyu da 'yan siyasa da masu ruwa da tsaki da kuma kafafen yada labarai kwafi-kwafi na bayanan. Festus Okoye ya kuma tunatar da jam'iyyun siyasa akan nauyin da ke kansu na miƙa rahoto ga hukumar kamar yadda kundin dokar zaɓe ta tanada. To a ɓangaren siyasa kuwa, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC a Najeriya, Bola Ahmad Tinubu, ya ce idan ya lashe zaɓe mai zuwa zai tattauna da 'yan ƙungiyar ta'addan IPOB da ke fafutukar kafa ƙasar Biafra da kuma irinta da ke sashen kudu maso gabashin ƙasar nan. Tinubu ya ce ta hanyar tattaunawa ce kawai za a saurari ƙorafinsu da kuma zimmar nazari a kai ta hanyar warware su domin tabbatar da zaman lafiya a Najeriya. Dan takarar ya shaidawa magoya bayansa da ke jihar Imo cewa Najeriya na buƙatar zaman lafiya, saboda haka ya zama wajibi a gare shi da ya zauna da irin waɗannan ƙungiyoyi domin ji daga wakilansu kai tsaye. Tsohon gwamnan jihar Legas ɗin ya ƙulla alkawarin zuba jari mai ƙarfi a ɓangaren ilimi domin yaƙi da talauci da ya addabi jama'a da kuma tabbatar da kawo sauyi ta hanyar da ya wato yara za su samu ilimi ingantacce. Dangane da gudunmawar da yankin kudu maso gabashin Najeriya ke bayarwa ta ɓangaren tattalin arziki kuwa, Tinubu ya ce zai mayar da hankali kamar wato yadda Taiwan ta nahiyar Asiya ke yi, wadda ta yi fice a wannan ɓangaren. Fafutukar ɓallewar yankin kudu maso gabas daga Najeriya da ƙungiyar IPOB ke jagoranta dai ya haifar da tashe-tashen hankula da kuma ƙungiyoyin suka ɗauki makamai waɗanda ke kai hare-hare suna kashe jama'a. Magoya bayan ƙungiyar sun kuma tilasta wa jama'ar yankin daina harkokin yau da kullum a kowace Litinin, matakin da ya taimaka sosai wajen karya tattalin arziki sakamakon rufe kasuwanni da ake yi. To a labarin ƙetare kuwa, an daƙile wani yunkurin juyin mulki a ƙasar Sao Tome da Principe. Minista Patrice Trovoada ya ce mutum huɗu sun shiga hedkwatar sojoji yayin da wasu mutane riƙe da bindigogi suka jira a waje. An kama shugabannin mutanen da suka yi yunkurin juyin mulkin bayan an kwashe awa 2 ana ba ta kashi da bindigogi da abubuwan fashewa. Mr. Trovoada ya ce ɗaya daga cikinsu shugaban majalisar dokoki mai barin gado ne kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar ne, wato Delfim Neves. Ɗayan kuma tsohon sojan haya ne wadda ya yi yunkurin yin juyin mulkin a shekaru 13 da suka gabata. To a labarin wasanni kuwa, masu masaukin baƙi Qatar sun fice daga gasar cin kofin duniya bayan sun yi rashin nasara a karo na biyu a hannun Senegal. Gasar ko kuma ƙasar da ke gabas ta tsakiya dai ta yi bakin ƙoƙarinta amma ya zama mata wato ta yi bakin ƙoƙarinta amma ta zama tawaga ta farko da ta fice daga gasar tun zagayen rukuni bayan Netherlands da Ecuador sun yi can jaras ci 1-1 nasu wato a nasu wasannin na rukunin A. A gefe guda kuma Senegal ta kama ƙasa. A gefe guda kuwa Senegal ta kama ƙasa da rukuni da mataki na uku, abin da ya sa ta zama ƙasar Afirka ta farko da ta wato ci wasa zuwa yanzu. Boulaye Dia ne ya fara jefa ƙwallo a ragar masu masaukin baƙin minti 4 kafin a tafi hutun rabin lokaci. An sake wato sare gwiwar Qatar ne bayan Fama Diao ya ci ƙwallo ta biyu minti 3 bayan dawowa daga hutun rabin lokaci. Sai a minti na 78 inda Muntari ya farke wa Qatar ƙwallo ɗaya, amma minti 6 da tsakani Diyan ya ƙara ta uku, wadda ta sa masu masaukin baƙi komawa ƙasan teburin rukuni ba tare da maki ko ɗaya ba. Senegal za ta buga wasa na gaba kuma na ƙarshe a rukuni da Ecuador a ranar 29 ga watan Nuwamba. To kuma wannan rahoto na wasanni shine kamu ƙarshen da muka yi wa masu kallon mu tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV a nan birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatarwa kafin mu yi sallama da ku, Za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duk a Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyi Awal Ibrahim GSM da Shamsuddin Kabir Albashir da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin ɗinku, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto nake mana fatan alkhairi, mu kasance lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.